Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, ku biyo mu a cikin wannan shiri don za ku ga abubuwan da suka faru, kuma an yi wannan taro ne saboda ku. Ku biyo mu a cikin wannan TV na Ɗan Bare Bari TV. Ne muku fata alkhairi.
Na yi farin ciki sosai saboda mu dai muna na farko a nan ambassade ta Libya da mun kai gwagwarmaya shekara 4 da suka wuce, mu samu mutane sun fuskanci wa tahiya kafin yau. Mun zo bakin ambassade, mun yi kira da jama'a, mun ga matsalolin, mun zo da statut da règlement na ƙungiya. Abinda nake ni da duk abinda ƙungiyar ta yi, abinda ya sa muka wannan abu shekarun baya da suka wuce, lokacin ana abubuwa wanda mu 'yan Nijar muna da mutane masu mata da masu iyalai da 'yan mahatta da kowa da kowa. To duk wani wanda yake son wani inci nashi, ba ambassade ce za ta yi mishi ba, wannan ƙungiya ta Haut Conseil ita ce za ta yi mishi. To mu kuma sai aka kasari mutane ba su san muhimmancin ƙungiyar ba. Mu kuma wannan lokaci mun taru da sauran jama'a nan ga akwai sauran su Haji Idris, su sauran suna nan dai, wanda muka yi ta yayin zuwa, muna zuwa ana cewa za a ɗame mu, za a mina na, muna zanga-zanga bakin ambassade, muna cewa mutanen da a ciki ba mu yarda da su ba saboda ba su ma mutane adalci bisa abin da ƙungiya ta zo da shi. Muka yi wannan gwagwarmaya, aka zo aka ce za a saurare mu, aka ce za a yi zaɓe. Muka zo muka aza candidat kinmu na zaɓe. Daga ƙarshe aka zo, daga ƙarshe da ranar da za a zaɓen, rana aka so a yi mana wani abu wanda mu ba mu yarda da shi ba. Wannan za a zalunce mu ne. Muka ce mu ba mu yarda da wannan doka da suka doka ba. Aka tashi aka yi rigima nan, muka tashi muka wace, muka zo bakin ƙofar ambassade, muka yi bidiyo, muka gaya ma mutane lalle wannan rana mun zo da niyyar a yi zaɓe, kuma mutane sun ƙi mana adalci, da haka wannan zaɓe ma ba zaɓen kirki ne ba, ba mu yarda da zaɓen ba. Muka je muka tafi mu. Ana nan baya haka, baya haka, shekaru da shekaru, su kansu saboda wani lokaci duk abin da ba a yi cikin adalci ba, to ya Allah ya yarda da wuya ya ɗore. Sai ya zo da su da ambassade gaba ɗaya ƙungiyar, sai ana samun matsaloli har ya kai bureau kin ma na ambassade aka rihe shi. Kuma wannan ƙungiya ta Haut Conseil ita za ta ba mu izini mu je mu sama ma yaran mu ilimi, duk wata takardar arme wadda za a yi, wata shari'a wadda ta gami wani menene, duka ba ambassade za ta yi ta. Ita wannan ƙungiya in ta zauna da mutane adalai, ambassade ita za ta nemo wannan ƙungiya daga cikin mutanensu su zo su yi musu aiki. Kuma wannan ƙungiya tana da inci wanda mutane da yawa ba su san da shi ba, amma yanzu alhamdulillah tunda ana gayyato mutane haka a waye musu kai.
Ban tare lumfashinka ba, kamar ƙungiya ta jima da haɗa koko ta kafa ta?
Ƙungiya Wannan ba Libya na ɗaya akwai ta ba, ƙungiya ce duka diaspora Afirka, duka 'yan Niger misali, duk wanda suka yi ta wata ƙasa suna da wannan ƙungiya.
A nan Libya shekarar ta nawa da kafa?
A nan Libya an kafa ta, duka ƙungiyar ta hito 1992 ne yana ga lokacin da an ka wallafa ƙungiyoyin. Mu kuma tamu ta nan Libya an kafa ta, ina ga za su kai shekara 15 zuwa 20, amma lokacin da an ka kafa ta su kansu, ka san komai yana fara ta wani lokaci cikin gargajiya, amma zai zo cikin dokokin shi. Dan su wanda sun ka kafa ta, sun kafa ta ne a gargajiyance. To ita kuma ba haka ne tsarin ta yake ba. Amma yanzu alhamdulillah tunda mutane sun fara ganewa ga mahimmancin ta, an fara taro haka kowa ya san mahimmancin ta. Kuma wannan ƙungiya, kamar yadda ni shi kai ma Alasan tambaya, ƙungiya wannan yadda za ka iya shigar ta shine, na farko ita wannan ƙungiya in zaɓe za a yi, daga farko kowace anguwa tana da mahimmanci ta kawo délégué délégué. Ni nan da ka gane ni délégué ne, amma ba a zaɓe ni ba. 'Yan ƙungiyar su suka kira ni, suka ce, "Wane, ka zo za mu ma délégué na Suku Jama'a." Ni ce musu, "To, ku bar ni, ina da shawara."
Abin da muke son mu fahimta da shi tun farko.
Shine zan ga muku. Ni ce muku ina da shawara, tunda na san ita ƙungiyar muhimmancin yadda za su yi min, za su kira ni, "Wane, mun ga kana ƙoƙari cikin Suku Jama'a, za mu zo mu tara mutane a zaɓe ka délégué." In na zo akwai wani wanda yake so, sai ya ɗaga hannun shi, sai mu yi da mu da shi, wanda ya samu walillahi alhamdu waje ya wakilci mutanen Suku Jama'a. To a gaskiya duka tahiyar da ake ta baya ba ai wannan abubuwan ba, amma muna fata tunda Allah ya kawo wannan ambassadeur, wannan abubuwan duka a yi su cikin doka. Kenan shine yadda ake shiga ƙungiyar. Kenan in ka zo misali kai yanzu da ka tambaya in Suku Jama'a kake, sai ka tambaya da délégué na Suku Jama'a. Shi wannan délégué duk wata matsala wadda ta faru nan, ba ambassade za ku ta ba, wurin shi za ku je.
Sosai ma.
Shi délégué kin shi zai tafi can, iya ga bai iyawa ya ajiye ba wani, shi zai je can ya kai korafin ku. Kuma matsalolin ku ne, wani rasuwa ne ya faru, wani menene, wani ne ya kare, duka shi za ku gaya ma tunda kun zaɓe shi. To shine muke fatan yanzu wannan sabuwar tafiya da ake ciki, Za a yi amfani da statut da règlement na ƙungiyar complet, kowane délégué a zaɓe shi. Daga baya délégué kin sai su dawo su dubi mutanen gari wane da suka yarda da shi, suna ganin zai iya musu adalci kuma duk wani haƙƙin su zai ƙwato daga can, sai su zaɓe shi.
Kamar zuwa yaushe ne za a yi zaɓen?
To wannan dai yanzu muna jira daga can ambassade su hiddo lokacin da za a zaɓen, amma dai na san ko cikin azumi ko bayan azumi.
Idan lokacin ya taya, jama'a za su san da lokacin yayi?
A wannan lokaci ga kusan ɗan Bare-bari TV, ai ba sai a yi wani dogo abu da abin ya haito. Akwai lokacin da za a bayyana, za a ce ko ne délégué a gaya mishi zaɓen délégué da za a yi, shi zai sanar da mutane cewa
To mutum yana so ya tsaya takara, ta wace hanya zai bi ya tsaya takara? Kamar yadda ka faɗi.
Anguwar da kake can za ka zuwa ambassade ka gaya musu cewa kai ma kana so kai takarar délégué. Su tambaye ka iya ƙa'idodin da ya kamata ka cika, su ƙungiyar sai su zo da délégation kinsu da mutanen da za a zaɓe, a zaɓe ka.
To masha Allah. To muna godiya sosai insha Allah.
Ake ciki. Akwai zance na tsoho Haut Conseil, mun ji labari, labari ne muke shi, an ce délai ta ya kai. To me ya kamata kenan a yi a gaba tun délai ta ya kai? Ya kamata mu tashi mu yi tsaitsayen daka, mu zaɓi mutanen kirki su yi shugabanci wannan tafiya, saboda mu samu ci gaba, inda Allah ya sa mun samu jakada mutumin kirki mai son a yi gaskiya. To mu ne mu mun yi tunani, a namu tunani mu da muka yi nan, a namu tunani muka ce ya kamata mu tara jama'a 'yan Nijar, mu tada su da kwana, mu faɗakar da su akan tafiyar da ake ciki. Yadda ji ne muke yi, tsohuwar Haut Conseil délai ta ya kai, to yana da kyau kenan mu fito da wani sabon tsari, mu fito da wani sabon tsari dukan mu 'yan Nijar, mu dibi mutane na kirki, alƙibla ta kirki wadda ya kamata mu hau da wannan tahiya, ta tahi bisa kan ka'ida da ta amfani mu duka. Kenan kowa ya tashi da kwana, kowa ya kawo shawarar shi a cikin wannan al'amari. Ga ai zamani a ce a muna jiro sai kaza, sai kaza, sai kaza, sai kaza. A kowa tashi za yi a dibi ina ne alƙiblar take. Mu muna da ɓangare namu da muke shawara. Muna nan muna tunani wani ɗan takara kamata mu fito da shi. Da yake ɓangare biyu ne abu, akwai ɓangaren 'yan kasuwa, akwai ɓangaren kuma 'yan mazauna Libya gabaki ɗaya. Matasa na mazauna Libya. To mu muna ɓangare biyu duka. Muna ɓangaren 'yan kasuwa, muna ɓangaren matasa. Amma duk abin da muke so duka ya zamanto manufar mu guda ce, mu samu haɗin kai gabaki ɗaya yadda abun zai samu, zai mu amfani, abun zai zama cikin daraja ba tare da mun samu cece kuce tsakanin mu juna. Ya zamanto kowa yana ganin girman kowa. Shi yasa muke neman shawarar kowa, ya kawo shawarar shi, kowa ya kawo tashi gudunmawa ba tare da wani suka, a bisa abin da zai amfani jama'a, bisa abin da zai amfani jama'a wanda zai sa a yi a hau da alƙibla ta kirki wanda za ta yi bisa kan hanya ta gaskiya. Kenan wanda bai san menene Haut Conseil ba, yana da kyau ya binciki menene Haut Conseil, me amfaninta. Kenan a yi ƙoƙari saboda wannan a san abin da ya kamata a yi tun da wuri, mutane su ba da shawarwari wanda ya dace a hau da wannan tahiya bisa kanta. Yanzu al'amarin duka za a ce yana bisa kan magabatanmu. Shirye-shiryen zaɓe ya za a yi shi duka yanzu ba mu sani ba. Ba mu san ya ne ba za a yi, amma yana da kyau mu ci gaba da shawarwari tsakankanin mu, ci gaba da kawo shawara wadda za ta fidda mu, wadda za mu kai magabatanmu ga yanda muke gani zai yi, kahin suke hiddo mana da tasu shawara, saboda su suka riga suka hiddo tasu zartarwa ne, kaza ne za a yi. To yana da kyau kahin a hito, tunda can baya Haut Conseil ana ce Haut Conseil, dukkan mu nan mazauna Libya ba mu san amfanin Haut Conseil ba, ba mu san aikinta ba. Muna ji da wasu ƙasashe ana yin Haut Conseil, muna ga abun yana burge mu, kuma abu ne mai amfani duka tsakanin ɗan ƙwadago, ɗan mahatta, ɗan aikin hannun shi, ɗan kasuwa, duka tana amfanin kowa, kowa da kowa. Kuma wanga shugaba da ya zo na yanzu yana buƙatar wanda za su kawo mashi aiki da gaskiya, da zuciya guda. To in ba a tashi ba, in ba mu tashi ba, za mu koma gidan jiya. To wannan shine ba mu fata. Kenan saboda shi yasa muka kira
ku. Taɓa mishi.